Ai yar gata ce. An gane ko? Duk macen da ya ganta ta fito a social media ko a wani abu tana yin irin abu na maza, an gane, to ta fita daga jinsin mata, bata isa kuma jinsin maza ba. To ita kuma tana wanne kamar eh tana jemage kenan ko? Wani ya ce tana jemage, gaskiya ne. Kamalan mace ta tsaya a macen nan. Shi yasa wani malami ya ce shi in ya dawo gida ya ga matarsa ta kashe kadangare, to gaskiya sai ya bata hutun sati 3 tana gidansu. Malami ta kaure ga mace, ki kashe kadangare kina mace, ai ya kamata ya zo ya same ki a bakin ƙofa kina ta nishi kina kuka, mene? Kadangare ne ya koro ki, to ke mace ne. Ya aminu, ba haka ba ne? Duk matanka ta kashe kadangare, to za ta iya marin ka wallahi. Ki tsaya a jinsin mace. Ba ka ga murya ba ma da Allah ya tashi sai ya bambance da namiji da mace. Namiji kullum ana so a ji muryarsa da kauri, ba siriruwa ba. Duk lokacin da miji muryarsa ya dawo na mace, wallahi ka zan wallahi ba za a dinga tsoron ka ba. Haba isubu, to marin ka za a yi ma, wallahi tallahi marin ka za a yi, baka da ƙarfi. Amma daga muryar ka a ji kai kai, to ka gane ko? Mace kuma dama an san sa da rarrashi ne. Mace ta rarrashi mijinta, ta rarrashi ɗanta. Amma kin zo rarrashin ɗa jariri, kai kai shiru, ai shikenan ɗan nan ya birkice kenan. An gane ko? To kowa ya tsaya inda Allah ya halicce shi, aka tsaya a wajen. Mata abun tausayawa ne. Tun da ka ji annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku alkhairi shi wanda ya fi ku alkhairi cikin iyalinsa. Matarsa tana jin daɗinsa mi'a fil mi'a. An gane ko? Baya tambayan canjin kuɗin cefe ne. Karimi kenan. Ka san wani in 500 bayan aka yi cinifen 430, canjin nawa ne? 70. In ya dawo, ke ina 70 ɗina? Na gama lissafawa ba. Kai ba karemi ba ne. An gane ko? Ba a cutar da mata malam in cikin zama ne. Annabi fa san da ya ce duk wanda ya haƙuri da cutarwar matarsa, ya haƙuri da cutarwarta, bai sake ta ba, bai cutar da ita ba, bai yi kamata dinu to dan ba, annabi ya ce aljanna ne makomarsa. Amma wani daga matarsa ta masa laifi, ke zo nan, sai ya rubuta takarda ya bata. Matan duk yawanci haka suke. In akan wannan ka saki mata, to wata ma in ta zo za ka sake ta akan wani abu ne. Yi haƙuri ka gyara wannan ɗin a zanna lafiya. An gane? Kuma ko kuɗi kake so ga suna shigowa inda ya kamata fa, tsakani da Allah sai ka kyauta wa matarka. Kar ka ce ni na faɗa. Ka je cikin sura ta 24 cikin suratul Nur, shafi na 4, ɓarin 5 kai ɓarin dama, ayan farko, aya ta 32. Duk mai kyautatawa mata, to za ka dinga ganin buɗi ta inda baka tsammani. Na yi wata magana, wani malami na ga ya kalli bidiyon ya ce, kai, wai ina yin hakan kuwa? Na ce to wallahu ta'ala alam. Cewa ne in ka zo gida kai sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, matarka ta ɗabbaka abubuwan da matan annaba suke da sahabbai, ta ci kulliya, ta ƙure a daka, ta ansa maka da wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko ba haka ba ne? Ta ce maka I love you, wujiga wujiga, sai ka juya kawai ka je ka siyo kaza ka dawo. Amma wani fa ko goruba bare siyo malai su, wallahi bare siyo goruba ba. Wallahi iyayen da ke kyauta matarka din tausayin ta ko, wallahi haka Allah zai ƙara buɗa maka da tausaya maka. Mace ba ka duba a babin tausaya fa, abinci, abinci wannan annabi san da ya magana kansa. Wallahi in dai zaka bar matanka da dumame da safe tuwon masara, ka fita bencin teburin mai shayi ka je ka ce a maka indomi da koyi ka ci, matarka a can ka bata da tuwo da ƙyar take ci, yunwa ya dame ta, wallahi annabi ya ce an je kiyama ya ka shiga wuta. Maza fa suna kallon junansu. In ka san kana yi, wallahi ka roƙe ta yafi maka. Kafa bil mar'i ithman ayu dayi amai yaqut. Yawa abinci dole sai ka kiyaye malam. Kar ka je ka samu wani restaurant ka ci abin da ranka yake so, ka bar 'ya'yanka da matanka da abincin da bai dace ba. Cutar da mata bai halatta ba